Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suna na Fuadu Umar. Ina ga da dukanku da ke sauraron mu kai sai on Kibla FM. In Allah da muna da another episode na Open Discussion on Kibla FM. Gabani mu ci gaba, website mu shine kiblafm.com. Wato mabiyan sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su ne yan Kur'ani zalla. Bi ma'ana, in ka ce za ka yi Kur'ani zalla, to ya kamata ka kasance kana cikin mabiyan sunnan manzan Allah wanda za ka yi amfani da hadisan manzan Allah da yanda ya nuna a yi ibada. In kana cikin wannan fahimta, to kana yin Alkur'ani zalla kenan. Alkur'ani zalla shine bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin cin Kur'ani Ubangiji ya ce wai ka bi shi, sannan me ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan Cable FM an ji abin da yake ya faru. Da aka ce wani malami ya fassara ulul amr minkum, she ya kiya ya fassara. Shi wannan malamin ya ce shi yana yin Kur'ani zalla. Su ne wasu kuma ke kiran Kuraniyun, wasu kuma sun kirkiro wani sunan da yake ni ban san da sunan suka fito ba, wasu yan Kala Katu, wasu yan Tasine, wasu kuma wasu ne yan Kur'ani zalla, wasu musulmai ne kawai. Maganganun da yana nan, amma suna ɗayan da hankali bai ɗauka su identify kansu da shi shine yan Kur'ani zalla. Abin da yasa, dalilin da yasa na faɗa haka nan, da Ubangiji ya ce wato a bi shi Allah, a girmama kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a je wurin shi in ba fahimci wani abu ba. Shi haka zaka ce wa ulul amir minkum nan, sai aka ki fassara wurin nan. Ulul amir minkum nan aka ki fassara wurin nan. To me yasa waɗanda suke gudun su bi wannan anyan nan su ta wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Ubangiji ya nuna nan za su ce suna yin Kur'ani zalla? Bi ma'ana, kai da baka yadda ka tafi wurin manzon Allah, ka bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi aiki da koyarwar shi ba, ba ka ka kasance kana yin Kur'ani zalla. Bi ma'ana, ka yi burge ma da Kur'ani nan, ko da kuwa ne zai ja. Bi ma'ana, Kur'anin ka yi burge da shi kenan, kana gaya ma Kur'ani kamar kai ba ka yarda da wannan tsari ba. Ma'anar shi kenan ka duba bin nan. Domin muka zo open discussion yau, wanda ka ce ba ma'anan kenan ba, ka fassara ulul amir minkum na, ka gaya muna. Domin ka ga wannan wurin nan da Kur'ani ya ce ka tafi wurin wato manzan Allah da wannan ulul amir minkum nan, an ce ka ce ka sha a sha a taya ne, za ka je ka sha lemu ne kawai, ko me aka ce ka je ka yi wurin nan? A can ce ka je ka koyi addini wurin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ga she ka ce baka zuwa, Qur'ani ya ce ka da she ka ce baka zuwa, yanzu me za ka koyi addinin nan? An ce maka ka je wurin Rasul manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, she ka ce baka zuwa. In baka zuwa, ya za ka fahimci addinin nan yanzu? Ulul amir minkum nan, wurin nan kuma wasu ne da yake manzo Allah ya dafa su da sanin addinin musulunci, su kuma suka dafa wanda suka fito bayansu. She ka ce ba ka zuwa wurin nan, bi ma'ana hadisan ba ka amfani da su. Abin da ya sa ba, kagan da Qur'ani ya ce maka kaman ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ka koyi addinin nan. Ai Qur'ani ya fi ka sani kaman ka zo ka ci ayyo ba manzon Allah. To abin da ya sa Allah cikin ikon shi ya sa ba manzon Allah ma akwai magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gani, shi yasa menene excuse ka yanzu? Domin wasu she su ci ayyo ba manzon Allah, shi yasa an ce je wurin manzon Allah, na manzon Allah yake. Bi mana da aka ce a yi zakka wannan lokacin nan, a lokacin da aka yi wannan maganar lokacin ya wuce, me yasa kake yin yanzu? In dai duk abin da yake an fada jiya bai apply yau ne, me yasa kake zakkan yau? A shi kuma zakkan nan an gama, manzo Allah je gaya ma mutane, she suka yi.
To mutanen da manzo Allah ya fari man nan, akai ba ka cikin ido da ido. Amma da yake sha'anin musulunci ne, yau da kullum ya kamata yana nan. Shi yasa abin kenan dindindin har yau kowane musulmi ya kamata kana fidda zakka. Sai ta in ka ce wai ai yau ba manzan Allah, ina yake? Inda yana ne da ka je ka bi. Kana gwada kamar duk abin da Allah ya ce kai cin Kurani, da ya ce ka je wurin annabin nan, ba ka zuwa wurin nan domin ba shi nan. Maganan shi da ke nan fa, kaga wuni ya kamata duba fa, wuni ya kamata duba maganan nan. Shi yasa na ce abin ya fito karara. Mabiyan sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke amfani da wato koyarwar shi da sunnan shi daidai yadda ya kamata, su ne suka cancance a ce musu yan Kur'ani zalla. Ba wanda Kur'ani ya ce maka ka je wurin manzan Allah, kai ka ce baka zuwa, kai za ka kasance Kur'ani zalla ba. Ta yaya, ta yaya yanzu? Nan Cable FM ba wasa, ba wani dudunkule magana, komi ne direct. Shi yasa don abin da kake cikin musulunci, in dai baka bin koyarwar manzan Allah, sunnan manzan Allah, yanda ya nuna ka yi abu, ka yi, to baka ka kasance kana yin Kur'ani zalla. Wannan kuma sunan baka ka karɓi sunan nan bai yi, sunan bai karɓan ka. Sunan nan bai karɓan ka, domin an ce maka aka kawo ka wannan wurare da aka ce ka je wurin manzan Allah, me ake ce ka je ka yi wurin manzan Allah? Tambaye kanka. Me ake son ka je ka yi? Ana son ka je ka sha taya ne? Ba taya kake zuwa ka sha ba, wai ka je ka koyi musulunci. Ma'anan maganan kenan. Wai ka je me? Ka koya musulunci. To shi kaga ce ba ka zuwa, ba ka zuwa. San ba ka zuwa, ka koyi musulunci da Ubangiji ke maka magana cikin Kur'ani, shi ka ce ba ka yin shi haka nan, kai kana da wani tsari daban. Ta kaka za ka zama Kur'ani zalla? Ashe nan wanda ke bin sunnan manzan Allah, yake yi abu based on yanda manzan Allah ya ce ya yi, da umarnin ayoyin Kur'anin ga guda gudan mai shi ya kai wurin manzan Allah nan. Domin duk wanda kaga ya je zai yi amfani da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, zai yi amfani da koyarwar manzan Allah, ta Kur'ani ya ce je yi haka nan. To shi da ya je bi Kur'ani yake yi, da kai da Kur'ani ya ce ka je ka bi wannan abin, ka ce ba ka bi, wane ne ke yin Kur'ani zalla yanzu? Yi tunani yau. Nan ka gan karara kamar wanda ke bin sunnan manzon Allah da yake amfani da hadisan manzon Allah yanda ya nuna a yi abu, shi ke yin Kur'ani zallan nan. Domin shi ya karɓi Kur'ani nan duka. In aka ce maka duka, ya accept duka. Shi ka kuma ka karɓi, ka ce wani su ɓangaren baka karɓa, ta kaka za ka yi Kur'ani zalla? Wannan tambayan ga ku rubuta kuwa je, in muka zo lokacin open discussion yamman nan an buga kan Cable FM. An buga sosai kai. Kuma na yi wannan tambaya cikin WhatsApp group na Cable FM. Na jefa musu wannan tambaya, ba wanda ya ba da wani amsa wurin nan. Kame kame ake yi wurin nan. A taka nan, abi nan, a taka nan, abi nan, neman na ce musu a kawo amsan tambayan nan direct, babu. Shi yasa da na duba abin, na lura da abin nan, in aka ce yan Kur'ani zalla, she baka bin sunnan manzo Allah, baka aiki da hadisan shi yanda ya koya kai addini, baka kai Kur'ani zalla, kai ba Kur'ani zalla ba ne. Kai ba Kur'ani zalla ba ne. Bai yiwuwa ka nan, bai yiwuwa, bai yiwuwa, bai yiwuwa, bai yiwuwa. She dai ka zo kuma ka zo ka fassara muna wato atiyu rasul nan da kuma ulul amri minkum ne. She ka zo ka fassara shi. Ka zo ka fassara, ka ce wai ka obey Allah, ka obey manzan Allah. She aka ce in ba ka sa abin ba, ka tafi wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai ka tafi wurin manzan Allah. She kai ka ce ba ka zuwa. Nan ganga Qur'ani ya ba da order now, she ka ki zuwa. She ka ki zuwa. Ulul amir minkum kuma da aka ce ka fassara kuma she ka ki fassarawa don kana gan kamar ka fassara to ya ka maka aiki. She ka kirkiro wani fahimta ka ce kaman gashi nan kai shi ka kama inda aka ce ka je in baka zuwa. In ka ce kana yin Kur'ani zalla, ka yi ma kanka adalci yanzu.
Wannan tambaya ne o, ka yi ma kanka adalci? Ni ban ga adalci wurin ba. Wannan sunan nan dai, sunan aka ce maka yan Kur'ani zalla. To wanda ka cancance ko kake cikin wannan sunan, ya kamata ka kasance kana girmama sunan manzo Allah, kana bi. Sa'an nan kuma ka tafi wurin shi kamar yadda Allah ya ce ka tafi wurin shi. Bi ma'ana kana amfani da sunan shi, kuma sunan manzo Allah kafin ka samu practical wato details nan, shi ka shiga littattafan hadisai, ka je ka yi ko ka koya. To wannan lokaci na kana aiki da Kur'ani zalla kenan. Wannan na ce sauƙi ne, kowa duniya ya fahimci sauƙi ne. Shi yasa na ga wasu na ƙoƙari wai su yan Kur'ani zalla, na tunce zauna na lissafi kamar ta yaya yanzu in kai ka ce kai Kur'ani zalla kake, ta yaya kuma za ka ki bin abin da Kur'ani ya gaya maka, inda ya ce ka te wurin manzo Allah, ka ce baka zuwa? Domin ka guntu ka ce kamar da aka ce ka te wurin manzo Allah nan, an ce ka je ka ci kilishi ne. Ba shaka ba ka je ka koya addini wurin manzo Allah, ba kilishi aka ce ka je ka ci ba, ba wani shinkafa da ka je ka ci, za ka je ka koya addini ne. Ka gani? Shi yasa gaskiya gaskiya, ƴan uwanmu da ke da wannan wanga ya kamata su ba da amsoshin ana tambayan su. Amsoshin bai zuwa, bai zuwa, bai fitowa. Da na yi wanga tambayoyi, na yi wace ka ga mutum shi bayan shi so ma ciwo yana samu wani haka haka, yana haka haka, domin abin ba gaskiya cikin yadda ake budewa a yi fassara abin nan da gaske. Ulul amir minkum aka ce wani zai fassara kan nan Kibla FM ga ya kai kusan minti 30 da sama ya kiya, kowa ji duniya. Wannan abin da ya kamata cikin wani rabin minti ma kana ka fassara, rabin 1 hour ya kai minti 30 da sama ya kasa, ya kiya. A wurin shi na gyara zama, ina ta tunani, ina ce kaman to tsakani da Allah fawo, wannan aya ne na Alkur'ani, she aka ce ka fassara, she ka kiya. A ni ba zai yi ba, a shi ne wani kai kaza, shi ne aka ce na bashi hakun, na ce don Allah ka fassara, fassara. Dan in ka ce fassara ulul amir minkum da wurin nan, kaman ka kunna mishi wani wuta ka saka mishi ne, shi ya so ma tutuma, jikin shi ya zafi, shi da bai hey ina ta tutuma bai yi shi kaza. A'a, a'a, baka yi, me yasa baka fassarawa? Ka gani, ba Qur'ani zalla kake yi ba ke da. Ai Qur'ani zalla ka yarda da shi, gashi an kawo maka aya Alqur'ani kana guduwa. Gaskiyan da ya bayyana shi yasa ka guduwa, jikin ka yi zafi. Aya ɗaya ke nan, kuma ayoyin na ma ba shi cikin masu sau, kankanin aya ne. Eh, wani guntun aya ne wanda yake within 5 seconds ma ya kamata mutum kaya kawon ga. Amma shi yayan kaman an kasa a yi bayani, shi yana gudu, bai yi shi. Ya ki karma ayan Qur'ani, amma wai shi kuma Qur'ani zalla. Mutum kan ka maka ulul amir minku ka fassara, ka kiya. Ayar Qur'ani kake gudu, kace kai baka wannan abin baka. Shi yasa bi ma'ana duk lokacin da za ka karanta, in ka kai wurin nan ka tuma. Subhanallah, in ka kai wurin nan ka tuma kenan, ka skip. Ka gan Qur'ani zallan nan ba kai ka yi kenan, domin Qur'ani zalla ba inda ake tutuma, ko ina ana magana shi, ko ina kuma ana fassarawa, ko ina kuma aka kawo maka kuma baka jin tsoro ka yi magana kai. Ta kaka za ka gudu wurin nan? Yasa in muna so mu fahimce abin, ya kamata a yi ma juna gaskiya da adalci. Wannan ka kana so a fahimce pointin ka, amma ka ki ka fassara wannan abin nan, me kake boyewa? To wurin nan ne masara wasu mutane. Ya kamata in shi bai da wannan kwarewa ya yi, ya bari wanda suka kware ta ɓangare wannan fahimtar su su zo su zauna kan kujeran nan, domin Cable FM akwai zafi, shi bai yawa nan nan bai yawa. Sai ta wannan he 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 da tutuman nan bai aiki. Nan kujeran na da zafi, in ba ka kosa da kyau ba ka zauna kan kujeran nan. Kowa ga abin da ya faru da Malam MB ya zo. Malam MB ya zo, kun ga abin da ya faru. MB ya zo ya yi tuntube, ya taka kaya cikin gonar Fuad Umar, kowa shaida.
Kowa shaida. Shi sa yanzu abin da ya bayyana karara, waɗanda suke yin Kur'ani zalla su ne waɗanda suke aiki da sunnan manzan Allah, da suke bin koyarwa da karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda za ka same shi cikin littattafan hadisai, wurin za ka samu. Domin Kur'ani ya ce ka je wurin manzan Allah. Shi yau ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da rai, amma akwai maganin shi. Ashe in ka bi maganin shi, in ka bi koyarwan shi, ashe ka bi da aka ce ka bi manzan Allah nan kenan. Ka tafi wurin shi, ka je ka yi karatun kenan. Wannan bai fi da ka zo ka ce kai baka zuwa ba. Kur'ani ya ce ka je, ka ce baka zuwa. Kur'ani ya ce ka tafi wurin shi, ka ce a ka tuma, in ka kai wannan ayan ka tuma. Ulul amir minkum da aka ce ka fassara wurin kuma, she mutum ka rikice wurin nan kuma. In ka bi wannan wurin nan, ka zo gaban sabon manzo Allah da ya dafa su da wato sani addinin musulunci, ka zo wurin nan. An ka ba wurin kuma, ka zo kan ayansu da jikokinsu da su ma suka daddafa su da sani addinin musulunci. Shi yasa da kake karanta Qur'ani, shi ka tuma wannan ɓangaren nan. Me yasa baka so a gane wurin nan? Abin nan gaskiya muka zo mun fafasa kwai on Cable FM yau. Wannan zaka shigo ka shirya, kada zo muna nan gaya. Cable FM ba zuwa gaya, Cable FM ba shigowa gaya, Cable FM ba a kiran mu gaya. Gonan Fuad Umar ba shiga, shi an sa takalmin ƙarfe. Muna neman yan sani, in kai baka da shi, bari wanda suke da shi nan su zo da shi. Amma kai ka zo ana ce ka fassara abu, kana guduwa, ta kaka za mu san kaman kana yin da saboda Allah ne? Wannan ya nuna son zuciya kenan. Wanda kake gan kaman ko da bai fahimce shi da kyau ba, yana yin saboda Allah, shi bai guduwan fassara abin nan, bai fadiwa, bai guduwa ya faɗi, ya faɗi maka straight. Ko da ya maka wani gurguma wani bayani ne, ya da yi ƙoƙari ya faɗi maka. Amma wanda ke gudu, bai so ya faɗi, bai so ya bayani kan wannan ɓangaren sam, ba saboda Allah ke ba, mai shi da yana manipulate Qur'ani ne yayi wani abu daban da shi, amma Qur'ani kuma shi kamo shi. Fuad Umar, Allah kai mu yamman nan ta kusan ƙarfe 8 agogo na Nigeria, 7 agogon Ghana, live on Cable FM, za mu zo mu ci gaba insha Allah. Until then, na ce muku salamu alaikum.